أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
هل أتي على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Na'am, to wannan suratul insani kenan wadda makiya ce a bisa wani ƙaulin daga cikin su malamai na ƙurra'u, wanda kuma faɗin jamhur shine cewa madaniya ce. Tana da ayoyi 31. Ta fara da Bismillahir rahmanir rahim. Hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Haƙiƙa wani lokaci wanda yake mai tsayi daga cikin zamani ya zo wa mutum, lam yakun shay'an mazkura, wanda a cikin wannan lokacin bai zamo wani abu wanda yake mazkuran abin tunawa ba. Yawwa, ma'ana a faɗin wasu malaman tafsiri cewa shi insani ɗin a nan Annabi Adamu ake nufi. Ma'ana wani lokaci wanda ya kasance yana cikin halin kasancewarsa yumɓu, shekarun da yana cikin halin kasancewarsa yana yumɓu kafin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya rakkaba jikinsa. Ko ku a'a, a wani ƙaulin na wasu malaman cewa ana nufin a'a shi kawai jinsin mutum ake nufi da shi, sai ya zama hinin minar dahari, sai ya zama lokacin wato zamanin da shi yake ciki shi ɗan adam. Kaga a wannan lokacin, wato a wannan lokacin shi ɗan adam wato halitta ne wanda ga baki ɗaya ba abin tunawa ba, shi kansa bai san kansa ba. Na'am. Muje.
إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Haƙiƙa mu mun halicci mutum min nutfatin amshaj, daga ɗugu na ruwan mani wanda yake mai cuɗanyi tsakanin ruwan namiji da ruwan mace. Yawwa, wannan nuɗufa wadda ta zama ta haɗu wadda take mai a cuɗanye da ruwan namiji da ruwan mace ita ce mutum. Kamar da ya tabbata a cikin hadisi a cikin sahihi, kaga Abdullahi bin Salam ko in ce Yahudu da suke tambayar shugaba sallallahu alaihi wasallama akan shi halittar ɗan adam, kaga yake cewa iza ala ma'ur rajuli ma al mar'ati naza'a wa iza ala ma'ul mar'ati ma'ar rajuli naza'at. Yawa, idan ruwan namiji ya zama wato ya ɗaukaka kan ruwan mace, to yaro sai ga kama da ɗan ɓangaren babansa ko da babansa ko ɓangaren mahaifinsa. Idan kuma ruwan mace ya zama shine ya ɗaukaka kan ruwan namiji, to sai ga yaro ya kama da babarsa ko kuma dangin babarsa. To shine amshajin ruwa wanda yake abun cuɗanye tsakanin ruwan namiji da mace. To daga nan aka halci shi mutum naftalihi, in ji Ubangiji, ma'ana domin mu jarraba shi, ko kuma muna nufin mu jarraba shi. Faja alnahu, don haka saboda sababin haka ne nufin mu jarraba shi, sai muka sanya shi sami'an, muka sanya shi mai wato mai sami'an basiran, mai ji ne kuma mai gani ne. Ma'ana muka sanya masa hankali wanda zai dinga jin abubuwan da aka ɗora masa. Yawwa, ko zai dinga ji, zai dinga gani, ga hankali wanda zai hakanta irin takalifin da Ubangiji ya ɗora masa. Na'am.
إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
Haƙiƙa shi mutum, inna hadainahu sabila, mun bayyana masa Wato tafarki na shirya, yawwa, ta hanyar aiko ma'aika. In ma shakiran, ko dai ya zamo mai godewa ne ga ni'imar Ubangiji, don haka sai ya haɗa a cikin wannan tafarkin ta kai shiga hanyar imani, ko kuma ya zamo shaƙi fajiri, sai ya zamo ya butulce da ni'imar Ubangiji, don haka wannan sai ya kai shi zuwa ga kafirci. Inna atadna lil kafirina salasila. Muje.
إنا أعتدنا للكافرين سلاسلا وأغلالا وسعيرا.
Hakika mu mun tanadawa kafirai salasila, wato sarƙuna na wuta wanda za a ja su da ita zuwa wuta, wa a galala, ga kuma hukumai wanda za a haɗe da ƙafafuwansu da hannayensu, za a ɗaure shi a haɗe shi da wuyansu, wasa ira, ga kuma wuta wadda take mai ƙonawa.
إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا.
Innal abrara, haƙiƙa su wanda suke masu biyayya da Ubangiji, yashrabuna min ka'sin, suna sha wato daga gidauniya, shine gidauniya wadda take ta giya, irin giyar aljanna. Kana mizaju ha kafura, wanda ya zamo abin da aka cuɗanya wannan gidauniyar giyar da shi shine kafur, wato wani irin abin sha ne na aljanna. Na'am.
عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا.
Ya ce shi wannan kafurin wanda da shi ne aka cuɗanya wannan ka'asu ɗin da shi, wato yana bulbulowa ne daga wata idaniya ta aljanna. Ya shiru biha ibadallahi, wanda bayan Allah su ne masoya Allah suke sha daga wannan ƙoramar. Yufajjiruna ha tabjira, wanda suna jan ita wannan ƙoramar tabjiran ja, ma'ana duk inda suka tafi a cikin mazaunansu a cikin aljanna, wannan ƙorama tana tare da su. Yawwa, kaga kamar da ya tabbata a cikin hadisin Bukhari cewa inna fil jannati, a cikin inda fil jannati mi'ata manzilatin, akwai daraja daraja 100 a cikin aljanna. Tsakanin kowace daraja ta farko zuwa mai binta kamar tafiyar shekara 100 ne. To dan aljanna idan yana hawa na 50 ko hawa na 100 ma, to wannan ƙoramar haka za a keta mai ta tafi haccan duk inda yake. Yufajjiru na hata jira kenan. Na'am.
يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا.
Yanzu kama a nan kuma za a yi bayanin kamar wani irin aiki ne suka yi har suka cancanci wannan ni'ima da Ubangiji ya musu. Shine Allah ya ce yufuna bin nazari, abinda suke shine suna cika bakance, shine alkawari fi ta'atillahi, a cikin da'ar Allah, irin alkawarin da yake tsakaninsu da Ubangiji, alkawarin da suka ɗaukar wa Allah tun a alamin zarri da suka fito, sun cika wannan alkawarin na bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da abubuwan da shari'a ta ɗora musu. Hakanan kuma suna cika alkawari wanda yake tsakaninsu da mutane, shine ce cewa ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqud, ya ku wanda kuka imani ku cika irin alƙawarukan da kuke kullawa tsakaninku da Ubangiji ko ku tsakaninku da mutane. Shine kaga wannan ɗabari yake cewa shi annazaru, abinda ake cewa annazaru shine duk abin da mutum ya ɗora wa kansa ya mai da shi wajibi a kansa na wani aiki, shi ake cewa nazaru. Ko abu ba wajibi ba ne, in ka ce yanzu na ɗauki wannan abin ya zama dole a kaina, abin nan ya zama wajibi a kaina. Irin azumin nan wanda ya tabbata a cikin sahihi da Abdullahi bin Amr bin al-As wanda ya karɓa gurin manzon Allah, ya zama kullun azumi yake. Kaga saboda yayi bakancansa sai ya zamo da gaba da ya tsufa ma in yau yayi gobe sai da ƙyar yake, har yake cewa ina ma dai na karɓi ruhusa gurin manzon Allah gurin azumin nan, saboda ya ɗauka yi nazaru, ya yi alƙawari a kansa. To kamar ɗariƙa kenan, kaga ita ma ɗariƙa nazaru ce. Yan ɗariƙa da muke ɗariƙar Tijaniya, mun yi alƙawarin za mu dinga istighfari, salatin annabi, hailala a safiya da yammaci. Mun yi alƙawarin za mu dinga karanta wazifa kullum. Mun yi alƙawari za mu dinga zikirin juma'a kullum. Kaga ba dole ba ne, amma tun da muka ɗau alƙawari yanzu ya zama dole a kanmu. Yawwa, tun da har mun ɗauka ya zama dole a kanmu.
To wannan yana daga cikin babi na nazaru, shine Allah yake cewa yufuna bin nazari, suna cika bakance, waya khafuna yawman kana sharruhu mustaqira, sannan kuma suna shayun wani yini wanda tsanance tsanancensa wato mustaqiran mai watsuwa ne, ma'ana mai miƙuwa ne. Na'am.
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا.
Wa yud'imuna ta'ama, sannan suna ciyar da abinci ala hubbihi, bisa suna son sa, suna shahawarsa, amma sai su ɗauka sai su bayar da shi. An ce ita wannan wa yud'imuna, wannan ta sauka ne akan Sayyidina Ali dan Abu Talib. An ce wata rana ya je ya yi aiki, ya shahar da wani dabino, sai ya samu aka ba shi sha'ir. Da ya wayi gari ya raba sha'ir ɗin nan ƙwaya uku, aka niƙa, sun zo za su ci abinci, sai gani muskini nan ya zo ya ce a bashi saboda Allah, sai ya ɗauka sai ya bashi. Ya kuma ɗauko ɗayan, an haɗa za a ci, sai ga yatimi nan mara ya zo ya ce a taimaka masa, sai ya ɗauka ya bashi. Ya haɗa na ukun, shi kuma sai ga asiri na ribatacce ya zo ya ce shi ma a bashi, sai ya ɗauka ga baki ɗaya bayar. Shine Allah ya ce wa yud'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, suna ciyar da abinci bisa suna son sa, suna ciyar da shi ga wanda yake mabukaci da maraya da kuma ribatacce. Na'am.
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Dahir da muna ciyar da ku ne wajihin layi, saboda zatin Allah, don neman sakamakon Ubangiji. Wannan Ubangiji yana faɗa ne irin abin da yake tare da su. Wala nuridu minkum jaza'an wala shakura, ba ma nufin wata sakayya bisa abin da muka yi muku, wala shakura ko ku godiya daga gurinku, muna yi ne dan Allah. Haka ake son daman kyauta. Idan ka yi, ba ruwanka da mutum ya ma godiya, ba ruwanka da mutum da ba za a dinga cewa to wani bai zo ya yi godiya ba, ai ya dace zai yi godiya. A'a, idan ka yi kawai la nuridu minkum jaza'an wala shakura, ka yi dan Allah, baka neman a baka iwazin wannan abin. Irin biki na mata, ta kai 1000 jira take ita ma in nata ya zo ta kawo mata 2000. A'a, kawai ka bayar dan Allah kenan. Yawwa, wala shakuran, sannan kuma ba a buƙatar wata godiya ga abin da suka yi. Na'am.
إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا.
Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, haƙiƙa mu muna shayin daga Ubangijinmu, muna shayin wani yini abusan, wanda a cikin wannan yini wasu fuskoki suke murtukewa, ƙamɗarira, wanda yake kuma mai tsanani. Na'am.
فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا.
Wa qahumullahu sharra zalika al-yawm, sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tsare da su da munin na wannan yinin, wato tsanance tsanance na wannan yini. Wala qahum Ubangiji nadaratan, Ubangiji kuma ya ba su haske a cikin fuskarsu, wasu ruran da kuma sururi, shine farin ciki a cikin zuciyarsu.
وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
Kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saka ya musu da aljanna wadda za su shige ta, bima sabaru, saboda sababin haƙurin da suka yi gabarin yin sabo da kuma haƙurinsu akan ɓara Allah, wa harira, da kuma alhariri wanda za su ɗaura shi, za a sanya musu.
متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا.
Muttaki'ina, halin kasancewarsu suna kishin gide, fiha, a cikin aljanna, alal ara'iki, akan gadaje na alfarma, la yarawna fiha shamsan wala zamharira, ba sa ganin wani zafi a cikinta ko kwa sanyi, babu zafi babu sanyi, wato yanayi ne wanda yake madaidaici, zafi ba zai dame su ba kuma sanyi ba zai dame su ba. Na'am.
ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا.
Zulaluha, wato bishiyoyinta na ita aljannar, daniyatan alaihi, wato mai makusantiya ce a kansu.
Inuwoyi na bishiyoyin nata. Wa zullilar qutufaha, haka nan 'ya'yan itatiyanta an kusantar da su kusantarwa, saboda haka mutum yana kwance ma zai iya tsinkarta.
ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا.
Wa yudafu alaihim, ana yin kewayo a gare su, fiha a cikinta, bi'aniyatin da ƙwarya, min fiddatin na azurfa, wa akwabin da kuma kofuna, kanat qawarida wadda ta kasance na ƙarau ne.
قوارير من فضة قدروها تقديرا.
Ƙawarira wato ƙarau ne min fiddatin na azurfa, ƙaddaruha wanda su masu yin hidimar gare su wato ƙaddaruwa sun auna ta taƙadiran aunawa, abin da za a kawo musu ba zai musu yawa ba, ba zai musu kaɗan ba, wato daidai abin da suke buƙata za a kawo musu, ba zai musu yawa ba ko ba zai musu kaɗai ba, an auna shi. Na'am.
ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا.
Wai su ƙauna fi haka asan, ana shayar da su ka'asan wato gidauniya ta giya, ta giyar aljanna, fiha a cikinta, kana mizaju ha zanjabila, zanjabila wanda an cuɗanya ta da zanjabila, zanjabil. Na'am. Wato shi ma zanjabilu wato wasu malaman tafsiri sun ce wata idaniya ce a cikin aljanna.
عينا
Na'am.
عينا فيها تسمى سلسبيلا.
Ya ce ainan wato suna sha daga wata idaniya a cikin aljanna, ita kuma da ake kiranta salsabil.
ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا.
Wa ya dufa alaihim wuldanu, yara na aljanna, mukhalladuna wanda suke ababen tabbatarwa a cikin wato shakali guda ɗaya, shine wanda ba sa tsufa, wanda ba sa tsufa. To ya dufa alaihim suna kewayo a kansu domin hidima gare su. Iza ra'aitahum hasibtan, idan ka gansu su masu yi musu hidiman nan, kana zaton su lu'ulu'i ne, wato da'iman ne mansuran wanda yake abin daidaitawa, wanda ba a cikin kwasfansa yake ba. Sun ce idan aka fito da shi aka wawware shi ya fi ɗaukan ido ma akan in yana haɗa a cikin kwasfansa. To za ka zace su kamar wannan diamond ɗin ne wanda aka fito da shi daga cikin kwasfansa aka ɗaiɗaita shi.
وإذا رأيت ثم رأيت وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا.
Samma. Ya ce wa idza ra'aita samma, idan ka ga wato abin da yake a wancanin kai, abin da yake cikin aljanna, irin abin da yake cikin aljanna na irin ni'imomi da mazahiru na kyau da Allah ya tanada a cikin aljanna, ra'aita na'ima, to za ka ga wata irin ni'ima wadda ba za a iya siffanta ta ba, wa mulkan, sannan kuma ga wani irin mulki za ka gani kabiran wanda yake mai girma yawa a cikin aljanna. Wato abin da Allah mulki ne wani irin mai girma. Sun ce daga cikin irin mulkin da za ka gani a cikin aljanna, an ce daga ciki akwai irin kamar su 'yan aljanna za ga mala'iku ne za su dinga gaishe su duk inda suke, suna salam salam suna gaishe su. Ƙarshen mulki kuma ga kuma lokacin kuma ga gaisuwa da za su dinga samu daga Ubangiji su 'yan aljanna. To akwai mulkin da ya kai wannan? Ai ba mulkin da ya kai wannan. Ƙololuwa kuma ga kuma za ana tare da annabi. Ƙarshen mulki kenan da Allah ya baka, ga ka ga annabi duk sanda ga dama ko zaka a ce kuna gida ɗaya da manzon Allah. Shi yasa mala aljanna a nan daɗi yake. Yawwa, kowa nan wajen ba abin da yake muradi irin a ce ga shiga annabi. Kowa nan wajen muna kyauta zaton da za ku buɗe zuciyarsa a duniya zai iya ba da ransa akan ya sadu da annabi.
Zai iya ba da komai nasa, za mu iya ba da iyayenmu, iyayenmu fansa ne gare ka ya Rasulallah. Za mu iya ba da iyayenmu maza, iyayenmu mata, abinda muke za mu iya ba da kanmu, in dai akan annabi ne ranmu ba komai ba ne, za mu iya miƙawa. To sai aka ce a aljanna kuma ga ka ga annabi. Aka ko dan nan kaya aiki dan ka shiga wannan gida na rahama, a ce ga ka ga annabi. Yawwa, wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allah ya samu dace. Kuma yana faɗa cikin hadisi, a'adattu li ibadi salihina ma la ainu ra'at. Na tara dawwa bayi na salihai abinda ido bai taba gani ba, abinda kunne bai taba jin sa ba ni'ima, abinda bai taba haɗuwa ba a cikin zuciyar dan adam. Na'am, mu je.
عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا.
Siyabu sundisin, wato tufafi na alheri na alhariri shine a kansu, hudurun wanda suke kwarra, wa istabarak, ga kuma alhariri wanda yake mai kaurin, alhariri wanda yake mai kauri, wa hullu asawura min fiddatin, kuma ga su an yi musu ado wato da wasu awarwaro min fiddatin na azurfa irin na aljanna. Can wani wajen yana cewa yuhallawna fiha min asawira min zahabin, an yi musu ado daga awarwaro na dinari da lu'ulu'u. Nan kuma shine yake ya ce kuma an musu ado da awarwaro na azurfa. Shine malaman tafsiri suke cewa ma'ana wani lokacin suna yin ado da na dinari din, wani lokacin kuma suna yin ado da fibbatin din, wani lokacin kuma ana musu ado da lu'ulu'u. Na'am. Wasa ƙahun rabbuhum sharaban tahura, sannan ubangijin kuma zai shayar da su abin sha wanda yake mai tsarki, wanda hannu ma bai taba taba shi ba, irin ka so lemu, irin wanda za ga ba wani bai taba buɗe shi ba. To wannan su Ubangiji ne zai shayar da su irin wannan abin sha na alfarma mala. Na'am.
إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا.
Hakika wannan ya kasance sakamako ne gare ku, wa kana sa'ayukum mashkura, kuma aikinku ya zama abin yabawa.
إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا.
Na'am, fasbir.
فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا.
Hasbunallah. Inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila. Haƙiƙa mu ya Rasulullah mun sassaukan maka da alqur'ani tanzilan sassaukarwa, ma'ana an saukar da shi muna jaman a karkashe a cikin shekaru 23, tun da lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallam aka yi shekara 40 alqur'ani ya dinga sauka, ya fara da iqra ta kare kuma wata kuyoman, haka aka dinga saukar da shi sassaukarwa. Fasbir li hukmi rabbika, dan haka ya Rasulullah ka yi haƙuri saboda hukuncin Ubangijinka da ya ƙaddara na irin cutarwar da su waɗannan mushrikan Makka suke yi gare ka, ko kuma a da irin abin da Ubangiji ya ɗora ma na wajen isar da aiki. Wala tuɗi minhum asiman aw kafura, kada ka bi daga cikin waɗannan kafaran wanda ya zamo asiman, wanda ya zamo mai laifi ne, aw kafuran, ko kuma wanda yake mai butulcewa, mai butulci. An ce wannan ta sauka ne akan shi Utubatu da kuma shi Walidu. Shi Utubatu bin Rabi'a shine asiman din wanda ya zo ya samu shugaba sallallahu alaihi wasallama yake cewa wai ga 'yata nan, wannan a kiran da kake zuwa ga Allah muna so a bar shi, ga 'yata nan zan aura ma, na ma ya fa sadakin. Shi kuma Walidu dan Mugira ya ce zan ebi dukiya mai yawa zan baka, amma abin da nake so wannan kiran da ake ana taɓa gumakansu, ana cewa mu bauta wa Allah shi shi kaɗai, muna so ka bar shi, ga dukiya nan za mu bayar. To shine Allah sai saukar da wannan ayar, fasbir li hukmi rabbika wala tuti minhum asiman aw kafura. Ka san duk abin da aka faɗa ga janibin shugaba sallallahu alaihi wasallama Allah ne yake maiwa da annabi, shi manzo Allah ba zai magana ba. Yawwa, kamar a nan ka ce manzo Allah lauyansa shine Allah, kana taba annabi to Allah ne zai yi magana, shi ba zai ce komai ba, amma fa Allah ba zai bari ba. Kuma ko yanzu kana rashin ladabi ga wannan hadaran mai girma, Allah yana nan, Allah zai kama mutum.
Idan kuma baka san irin kamun da zai ma ba. Shi yasa mutum sai ya kiyaye harshensa akan janabi na sayyidina Rasulullahi. Wallahi mu kiyaye, mi ladabi, mi ladabi akan janabi na sayyidina Rasulullahi. Misqala zarratin ka taba janabi na sayyidina Rasulullahi, Allah ba zai ƙyale ba. Yawa, kuma sau da yawa wasu in an ce wato taba janabi na sayyidina Rasulullahi suna ɗauka abu ne mai sauƙi. Ka taba mumini musulmi masoyin annabi, to kamar ka taɓo janabi na annabi ne, shi ma Allah ba zai bari ba. A cikin hadisin Tabarani ne, wani ya shigo masallaci yana ta tsallake mutane. Maza Allah ya ce masa, a innaka azaitan nasa au kama qala sato, kana cutan mutane. A ƙarshen hadisin ya ce, mana aza musliman faqad azani, duk wanda ya cuci wani musulmi ni ya cuta, wa man azani faqad adallaha, wanda kuma ya cuce ni to ya cuci Allah. To ka taɓa musulmi masoyin annabi mai la ilaha illallah Muhammadu rasulullah wanda yake sallah, ka zazzage shi, ka ci masa mutunci ba da haƙƙi ba, kai ma ka san wanda ka taɓa da la ilaha illallah a jikinsa ka taɓa shi. Ai yadda aka haramta ka taɓa ka musulmi in ya hana ka, in ya misali yanzu mutum ne ya ce la ilaha illallah ka kashe shi, kaga tashin hankali ne. Ka duba kissar Usama ta dan Zaid da aka zo yaƙi, da ya bi wani kafiri da wuƙa, shikenan ya ce la ilaha illallah sai ya kashe shi. Daga baya ce ya wa za ya aka tambaye shi me yasa ka kashe shi? Ya ce ai ya faɗe shi ne don ya kare kansa. Aka ce ka tsaga zuciyarsa, ka tsaga zuciya wanda ya ce har sai da ya gwammace ma na ma wannan lokacin bai musulunta ba sai daga baya. Ka ga ya taɓa musulmi. To saboda haka musulmi, zagin musulmi ba wai kashe shi ba, zagin musulmi tashin hankali ne, Allah baya bari. Balantana a dinga zubar da jinin musulmi, ana zubar da jinin musulmi, wallahi akwai fashin Allah, Allah ba zai bari ba. Duk wanda ya san yana cutar da musulmi ko yana zubar da jinin musulmi ko yana da hannu a cikin kakkashe musulmi, wallahi ya tanadi azab da Allah zai masa. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidina fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Duk wanda ya kashe mumini da gangan, to wannan fushin Allah a kansa, ga tsinuwa, ga azaba mai girma da Ubangiji ya tanadan masa. To a kiyaye, to da zagin musulmi ɗan uwa a kiyaye, hantarar musulmi, zagin musulmi, duk wannan ba abu ne mai kyau ba. Allah ya sa mu dace. Mu je.
واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا.
Wa zkur isma rabbika bukuratan wa asila, ka ambaci sunan Ubangijinka a safiya da maraice. Ma'ana ka yi sallah a lokacin alfijir da kuma lokacin asubahi. Na'am.
ومن
Lokacin alfijir da kuma maraice, yammaci. Na'am.
ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا.
Yake cewa wa minan laili, sannan kuma fasjid lahu, ka yi sujjada ga Ubangiji, ma'ana ka yi sallah minan laili a wani yanki na dare, shine magariba da isha. Wa sabbihu laylan tawila, ma'ana ka yi sallah kuma ta tadawwi ta nafila a tsayin daranka wanda yake mai tsayi, kamar yadda aka umarta a can farkon suratul Muzammil, qum al-laila illa qalila nisfahu aw unqus minhu qalila. Ma'ana dai ka yawaita yin tahajjudi da kuma tsayawa ga Ubangijinka a cikin dare, shine abin da ake nufi. Na'am, shi da kuma za ga ita qiyamul laili kamar da yadda ya tabbata a cikin sunna, yadda sai da Aisha ta faɗa, shi shugaba sallallahu alaihi wasallama take cewa la yazidu ala 11 raka'atin fi ramadana wala fi ghairihi. Shugaba sallallahu alaihi wasallama sallarsa ta dare baya dadawa akan raka'a 11 a ramadana ko ba a ramadana ba, baya yin sama da raka'a 11. Shi yasa babu wani hadisi da aka rawaito wanda shugaba sallallahu alaihi wasallama yayi sallah sama da raka'a 11 ko 13. Yawwa, kaga a cikin hadisin Masruku da yake tambayar sai da Aisha, kaga take cewa wataran yana raka'a 7, wataran 9, wataran 11. Na'am. Muje.
إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا.
Inna Haƙula ya haƙiƙa su wa'annan kafirai yuhibbuna al'ajila, suna son duniya ne, sun zaɓi duniya. Wa yazaruna wara'ahum yawman thaqila, sun yi watsi da wani yini a bayansu wanda yinin nan yake mai tsanani, shine ranar alkiyama.
نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا.
Nahana khalaqnahum, mu muka halicce su, sannan ko muka ƙarfafa mahaɗar ƙasusuwansu. Wa iza shi'ina, idan muka so, baddanna amsalahum, sai mu sanya kwatancensu tabdilan musanyawa, ma'ana sai mu halakar da su, mu tafiyar da su, mu zo da kuma wata al'ummar da za su mai su.
إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Haƙiƙa wannan ita wannan sura tazkiratun, wato tunasarwa ce, wa'azi ce ga halitta. Faman sha'a, wanda ya so amfanuwa da yin izina da ita, to shikenan ya raƙi wani tafarki wanda zai kai shi zuwa ga abin da aka faɗa, shine zuwa ga ubangijinsa ɗin. Wa ma sha'una.
وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما.
Wa ma sha'una, ba za ku so riƙan tafarki zuwa ga ba'ar Allah ba, illa an ya sha Allah, sai idan sai Ubangiji ya so kenan. Yawwa, ba yadda za a yi mutum ya tabbata kan ɗa'ar Ubangiji ko yin aikin alheri, duk wannan sai da nufar Allah a bisa ga haƙiƙa. Duk komai ka gani Ubangiji ne tabaraka wa ta'ala yake zartar da shi a haƙiƙa, Allah ne mai ƙaddara komai. A kuma bisaɗi na hikima shi kenan sai kowane abu sai ka dangana shi zuwa ga mujajinsa, zuwa ga sababinsa. Shi ne kaga can Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake ga mana a cikin Alqur'ani, ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika. Abin da ya same ka na hasana, na alheri, to wannan ce ne daga Allah ne. Abin kuma da ya zo ma na mummuna ko wani sharri, to wannan kanka ne, kai daga kanka ne abin. Kaga doron shari'a kenan. In mun fi doro kuma doron haƙiƙa, kuma a haƙiƙa sai Allah ya ce kul kullum min indillahi, da shi alherin da sharrin kuma duk daga Allah ne. To ba yadda za a yi tafiya ta yiwu sai mutum ya raba kafafuwarsa guda biyu tsakanin tafiya akan doron shari'a da kuma tafiya akan ita haƙiƙar. Ita haƙiƙa tana cikin zuciyarka, kana ganin komai, wato Ubangiji ne ke juya komai ike lamarinsa. A zahiri kuma komai kuma ka bar shi akan sababinsa, kamar yadda Maulana Shehu Abubakar Atiku ya faɗa a cikin littafi Manahilur Rashadi. Kaga yake faɗa yake cewa ash-shari'atu, ita shari'a, Shehu Atiku ya ce hiyal a'malu zahiratu allati marju'aha ila imtisal al-awamir wajtinabin nawahi. Ita shari'a shine ayyukan da mutum zai dinga yi a zahirinsa, wato wanda makomarta yana kan mutum ya dinga bin umarni da abin da Ubangiji ya masa umarni, ya hannu da abin da Allah ya hane shi. Shari'a kenan. Idan aka rasa wannan kuma mutum zai zama kafiri. A ka musunta abin da Allah ya ce ka yi. Yanzu sallah ai da gabbai ake yin ta, sai ka ce ƙarya ce, ka ce ba za ka yi ba, ka zama kafiri. Ka canza kenan, ai kana musunta shari'a, ka zama kafiri. Sannan kuma Maulana Shehu Atiku yake cewa ita kuma ɗariƙa aljariyu alal amal bi shari'ati, yin aiki da shari'ar, ita shi ake cewa ɗariƙa. Yanzu ɗariƙa da muke mai ɗariƙa, ai za ga ayyuka ne a ciki wanda shari'a ya umarni da a dinga yi, wasu daɗi akan farallai. Ka dinga istighfari kaza lokaci ɗaya kaza, lokaci a ce kai salati, lokaci kaza ga wani aiki na alheri da za ka yi, lokaci kaza a ce ka karanta alƙur'ani subi'i kaza, lokaci ɗaya ka ɗauki wannan hizifi ka karanta, irin makamancin wannan shine ɗariƙar. Da safe ka zauna kai lazimi, da yamma ka zauna kai lazimi, ka karanta wannan, karanta wannan, dan me? Dan ƙara fuskanta zuwa ga Allah. Ka ɗauki wasu abu na nafiloli na daɗi akan abin da Ubangiji ya wajabta ma. Sannan ya ce ita kuma haƙiƙa, ya ce nazaruhu libawaɗinul umur wa shuhudul fi'il min Allah.
Ya ce mutum ya dinga duban haƙiƙanin al'amurka, yana shuhudin dukkanin wani aiki daga Allah yake, shine haƙiƙa, in ji Maulana Shehu Atiku. Amma a cikin ruhi kaga sai ce nazruhu, mutum ruhin sai dinga duban cewa komai Allah ne yake tasarrufi da shi. In ka duba haka ya faɗa a cikin, amma irin abin da ake yanzu, mutum ya dinga shirme, mutum ya dinga wasa da sallah, wai shi hakika, wannan ai kafirci ne. Yawwa, duk wanda ya zamo yana intisabi da ɗariƙa wai amma kuma ya zamo yana keta umarnin Allah da manzon Allah, yana wasa da alƙur'ani, yana ƙin yin sallah, yana shaye-shayen giya, ƙarshe ma yake ganin wannan halak ne, ta ai wannan ya bar musulunci. Balantana ya zama batijjani. Ita kuma ɗariƙar Tijjaniya daman sharaɗinta na farko ka zama musulmi. Yu'da li kulli muslimin, yu'da li kulli muslimin, in ji Shehu Nazifi ne ko in ji mai Munyatul Muridi Ibn Babal Alawi, musulmi ake fara bawa. Waye kuma musulmi? Kenan wanda ya yadda da Allah, ya yadda da manzon Allah, ya riƙe abin da Allah ya zo masa da manzon, ake kula da sallah da sauran abubuwa na shari'a da shari'a ta dora masa. To kai sai kai watsi da wannan, kaga baka zama sharɗin da zaka zama batijjani ba, balantana kuma ka zama faidi dan faida, duk baka zo wannan abin ba. Yawwa, shi sa yan uwa da Allah mu dinga kula, yawwa, mu dinga kula. Yawwa, ita haƙiƙa wato shuhudul fi'li min Allah, kamar yadda shi Shehu ya faɗa, ka dinga ganin komai Allah ne yake tasarrufinsa, kuma wannan ba wani abu zai ƙara ma ba, tsoron Allah zai ƙara ma. Ai zai yayin da ka tabbatar cewa Allah shi komai Allah ne yake tasarrufi ne na Ubangiji, ai tsorata za ka yi, baka sanya za a yi da kai ba, sai sa kuma ka dinga jin tsoro. To sai zahirin ka yi kyau, kuma ita ma can haƙiƙa ta yi kyau. Allah samu dace. Inna Allah haƙiƙa Ubangiji kana aliman hakima, bai gushe ba masani ne da halittarsa, kuma hakiman kuma gwani ne a cikin aikinsa.
يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما.
Ubangiji yana shigar da wanda ya so fi rahmatihi cikin rahamarsa, wa zalimuna su kuma azzalimai Ubangiji ya tanadar musu azaba wadda take aliman, wadda take mai raɗaɗi. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا.
Na'am, wannan suratul mursalati kenan, wadda Makkiya ce, an saukar da ita kafin hijira, tana da ayoyi 50. Ta fara da Bismillahir rahmanir rahim wal mursalati urfa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi rantsuwa da isaku, iska wadda take mai bibiyar juna, kai ka ce irin gashin nan ne na bayan doki. Fal'asifati asfa, da kuma iska wadda take mai tsanani, mai tsananin bugawa. Wannan shirati nashira, da kuma iska wadda take ɗaiɗaita ruwan sama, wadda take ɗauke da wato giragizai, girgije. Falfariƙati farƙa, da kuma ayoyin alƙur'ani wanda suke rabewa tsakanin gaskiya da ɓarna. Falmulkiyati zikira, haka nan Ubangiji ya yi rantsuwa da mala'iku wanda suke sauko da wahayi zuwa ga annabawa da ma'aika. Na'am.
عذرا أو نذرا.
Na'am.
إنما توعدون لواقع.
Uzran aw nuzra, su mala'ikun da suke sauko da wahayi uzran don yin hanzari ga halitta, don kasa samu ta hujja gobe alkiyama sai to ai ba a aiko mana ma'aiki ba, ba a ce mi ba. To sai Allah ya aiko, sai Allah Ubangiji tabaraka ya aiko ma'aika don uzuran su zama masu hanzari gare su.
إنما
Uzuran don yin hanzari gare su, au nuzuran ko kuma don yin gargaɗi zuwa ga halitta. Na'am. Inna ma tu'aduna lawaqi'un, haƙiƙa shine jawabin rantsuwar.
إنما
Inna ma tu'aduna, haƙiƙa abin da aka yi muku alƙawarinsa ku kafiran Maka na sha'anin azaba da kuma tashi bayan an mutu, lawaƙin wannan matabbaci ne.
إنما توعدون لواقع. فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت
Na'am, fa izan nuzumu dumisat, a yayin da taurari dumisar aka shafe su, aka tafiyar da hasken su. Wa idza sama'u furijat, a yayin da sama kuma aka kece ta, aka buɗe ta, duk abin da yake ciki kuma ya zubu. Wa idhal jibalu nusifat, a yayin da tsaunuka kuma duwatsu su kuma aka sheke su suka zama daga sangari. Wa izar rusul
وإذا الرسل أقتت.
Wa izar rusulu uqitat, a yayin da ma'aika kuma aka tara su, na'am, a wani lokaci, li'ayyi yawmin.
أي يوم أجلت.
Li'ayyi yawmin, ga wata rana ce, ujjilat, wato ujjila, an jinkirtar da su ne a wani yini wanda yake mai girma.
ليوم الفصل.
Ya ce wato liyawmul fasal, a rana ta yin hukunci tsakanin halitta.
وما أدراك ما يوم الفصل.
Me ya sanar da kai menene wannan rana, wannan lokacin na yin hukunci tsakanin halitta?
ويل يومئذ للمكذبين.
Azaba ta tabbata a wannan ranar lil mukazzibina, ga masu ƙaryatawa.
ألم نهلك الأولين؟
Yayin zuba mu halakar da na farko ba? Tabbas mun halakar da jama'ar da suke na farko saboda sun ƙaryata ma'aikansu.
ثم نتبعهم الآخرين.
Sannan sai muka biyar kuma da na baya, irin mutanen Annabi Ludu da mutanen Annabi Shu'aibu.
كذلك نفعل بالمجرمين.
Ya ce to kwatancin yadda muka aikata ga wayannan makaryatan na farko irin Sa'adawa da Samudu, da kuma wanda suke na bayansu irin mutanen Annabi Ludu da mutanen Annabi Shu'aibu, to haka nan muke aikatawa bil mujrimina, ga kafirai. Yawa.
ويل يومئذ للمكذبين.
Wailun, tsananin azaba ya tabbata a wannan ranar lil mukazzibina, ga masu karyatawa.
ألم نخلقكم من ماء مهين.
Yanzu ba mu halicce ku ba min ma'in, daga ruwa wanda yake mahinin, ruwa wanda yake rarraunar ruwa, shine ruwan mani.
فجعلناه في قرار مكين.
Allah ya ce faja Allahu fi qararin makinin, muka sanya shi a cikin wato wani matabbaci, kamar wani mazubi, makinin, wanda yake abin kiyayewa, shine mahaifa. Duk ba mu muka yi wannan ba. In ka tara da iyalinka, ba Allah ne ke ɗaukan maniyin ya zuba shi ba? In ya tsare maniyin fa, ya za ka yi? Shi yake yi. Ila ƙadarin.
إلى قدر معلوم.
Zuwa wani gwargwado wanda yake sananne, shine lokacin haihuwa.
فقدرنا فنعم القادرون.
Allah ya ce faƙaddanna, muka auna shi akan haka, fa ni'mal qadiruna, ma dalla da mu masu aunawa.
ويل يومئذ للمكذبين.
Ya ce azaba a wannan rana ta tabbata lil mukazzibi, daga masu ƙaryatawa, ƙaryata lamarin Ubangiji.
ألم نجعل الأرض كفاتا.
Ya ce yanzu ba mu sanya ƙasa ta zamo mai tarowa gare su ba, shine kifatan, ta zama mai tarowa gare su, ta zama kamar uwa a gare su, wadda su rayayyu suna rayuwa a kanta, su kuma matattu suna cikinta abin ne. Kowa dai ta ritsa shi, ta taro kowa ita ƙasa. Na'am.
أحياء وأمواتا.
Ya ce a haya'in, rayayyu wanda suke tafiya a kanta, wa amwatan, da kuma matattu wanda su kuma suna cikinta.
وجعلنا فيها رواسي شامخات.
Muka sanya tsaunuka a cikin ƙasar shamikhatun, wanda suke kafaffu.
وأسقيناكم ماء فراتا.
Muka shayar da ku daga ruwa wanda yake mai daɗi.
ويل يومئذ للمكذبين.
Azaba ta tabbata a wannan ranar ga masu ƙaryatawa.
انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون.
A ranar alkiyama za a ce da su kafirai in taliku, ku tafi, ila ma kuntum bihi tukadzibuna, idan zuwa abin da kuka zama kuna ƙaryatawa na azaba. Azaba da kuka ƙaryatawa ga ta can, to ku tafi.
انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب.
Sai a ce da su ku tafi zuwa duhuwa, shine zillin din aika kamar ta hakumi ne ko yawwa, kamar inuwa kenan, amma ka san ba inuwa ba ce, yawwa, duhuwa kenan. Zi salasu shu'ab, ma'abocin wani ɓangarori guda uku, shine duhuwa na jahannama kenan.
Wanda idan ta ɗaga sai ta rarrabu gida uku. La zalilin.
لا ظليل ولا يغني من اللهب.
Ita wannan zillin ɗin ba wai ba ta wani yi musu inuwa ta tare musu tsananin zafin da suke cikinsa. Wala yuguni minan lahabi, haka nan kuma baya juyan musu da wato ita wutar, wani abu daga wutar.
إنها ترمي بشرر كالقصر.
Inna ha haƙiƙa ita wutar tarmi tana yin jifa bishararin da wani tartsatsi kalƙasar, kai ka ce manya-manyan gine-gine ne. Nan a wutar duniya ya zaga tana tartsatsi, tartsatsin ma sai taɓa ga kana karkaɗe shi ko. To ita ta lahira yadda ka san manya-manyan gidaje ne haka tartsatsinta yake. In ta wurgo tartsatsinta haka take kalƙasari. Ka annahu jimalat.
كأنه جمالات صفر.
Ita wato tartsatsin nata kai ka ce shi wasu raƙuma ne sufurin wanda suke masu duhu. Saboda su larabawa ne, larabawa ake zance da su. Don haka su shi sa kaga ana yawan kawo misali da raƙumi, su ma'abuta raƙumi ne, raƙuma ne. Shi sa aka ce ka annahu jimalatun sufurun, ita tartsatsin nata kai ka ce wato raƙuma ne wanda suke masu duhuwa. Yawa yanzu balarabe shi in ya ji wannan ya san me ake nufi. Mu kuma nan ga ba mu san raƙuma ba, ni raƙumi kala ɗaya muka sani, wannan jan da muke gani ba mu sani ba ko sai ga mutanen arewa can su sun san raƙumi mai duhu ko su sun san shi. Na'am.
ويل يومئذ للمكذبين.
Ya ce azaba ta tabbata a wannan ranar lilmukazzibi daga masu ƙaryatawa.
هذا يوم لا ينطقون.
Ya ce wannan yini na alkiyama yini ne wanda layin ɗiƙuna ba sa furci a cikinsu su wayannan masu ƙaryatawa, in ma sun yi zancen ba zai amfanar da su ba.
ولا يؤذن لهم فيعتذرون.
Sannan kuma ba a yin izini gare su da su yi hanzari a wannan yinin. Shine wa yawma la yanfa'u zalimina ma'azratuhum.
ويل يومئذ للمكذبين.
Azaba ta tabbata a wannan ranar lil mukazzibina ga masu ƙaryatawa.
هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين.
Ya ce hadha yawmul fasali, wannan ranar rana ce ta yin hukunci. Jama'a na ku masu ƙaryata wannan da muka tattara ku, wal awwalina da masu ƙaryatawa kuma na can farko.
فإن كان لكم كيد فكيدون.
Za a ce da su fa in kana lakum kaido, idan kuna da wani kulle-kulle da za ku yi wajen ijiye azaba daga gare ku, to fakidu, to duk shirin da za ku yi yanzu ku yi.
ويل يومئذ للمكذبين.
Azaba a wannan ranar ta tabbatar mukazzibina ga masu ƙaryatawa.
إن المتقين في ظلال وعيون.
Ya ce haƙiƙa masu shayin Ubangiji su kuma su tabbata fi zalalin a cikin wata inuwa, wa uyunin da kuma wasu idanuwa na ruwa ko ku na giya. Yawwa, idan ruwa, idanuwa na ruwa da idaniya na giya irin na aljanna.
وفواكه مما يشتهون.
Ga kuma kayan marmari daga irin nau'ikan da suke shahawarsa.
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
Sai a ce da su kulu wa sharabu, ku ci ku sha, hani'an bima kuntum ta'maluna, kuna masu jin daɗi, kuna masu farin ciki da sababin abin da kuka aikata na ba'ar Ubangiji.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Haƙiƙa mu kamar yadda muka saka ya masu tsoron Allah, to narzil musinina, haka nan muke saka ya wanda suke masu kyautatawa.
ويل يومئذ للمكذبين.
Wailun, tsananin azaba ya tabbata a wannan ranar lil mukazzibina ga masu ƙaryata Ubangiji.
كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون.
To ku kafirai, kulu wata matta'u, ku ci ku ɗan ji daɗi a nan duniya ƙalilan ɗan kaɗan. Duk jin daɗin da za ka yi a nan duniya abu ne wanda yake ɗan ƙanƙani. Wa mal hayatud duniya illa mata'ul gurur, wani ɗan jin daɗi ne ɗan kaɗan. Shine a cikin hadisin Turmuzi maza Allah yake cewa mad-dunya lil akhirah illa kama yada'u ahadukum isba'ahu fil yammi falyanzur bima yarji'u, au kama qala alayhi salatu wassalam. Kwatancin duniya da lahira Kamar kwatancin da mutum zai ɗauko ɗan yatsansa ne ya sanya shi a cikin teku. Idan ya tsamo wannan ɗan danshin shine duniya, jin daɗin duniya, tekun kuma shine jin daɗin lahira. To kaga duniya ashe in ka duba za ga wani abu ne ɗan ƙarami. Shi yasa mai hankali za ga ba ta ruɗarsa. To amma kuma yanzu ga wani abu mamaki, a kanta ake ta bala'i, ake kashe-kashe, ake hasada, ake rigingimu, duk akan duniyar abin da ba shi da tabbas. Allah ka kiyaye mu. Innakum mujrimun, haƙiƙa ku masu laifi ne, kafirai ne.
ويل يومئذ للمكذبين.
Azaba ta tabbata a wannan ranar lil mukazzibina, ga masu ƙaryatawa.
وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون.
Wa iza qila lahum urka'u, idan aka ce da su su yi sallah, la yarka'una, ba sa yin sallah. Wato sallah da kuke gani ita ce ginshiki a cikin addini. Duk abin da za ka yi, idan aka ce babu sallah to babu sha'ani. Sannan a yayin da kake musulmi, idan ka ga wato ba ka karsashi gurin yin sallah, ba ka mai da himma gurin yin sallah, to imaninka akwai matsala a cikin imaninka, akwai matsala. Saboda bayan imani da Allah da imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba abin da ya kai sallah. Shi sa yana daga cikin abin da za ga yana tayan da hankali, musamman yan uwa da muke tare a nan wajen, a ce an yi kiran sallah sannan sai ga mutum kuma yana yin wani aiki ko yana yin wani abu, yana ganin ko jan carbi. To ai ko lazimi aka ce kana yi, yanzu lazimi da muke na ɗariƙa, Shehu Tijjani abin da yake kana lazimi sai aka tada sallah, ajiye lazimin ka ci kai sallah, saboda sallah ta fi shi. Ya ce sai ka gama lazimin sannan sai ka zo ka ɗau lazimin ka. Sai ka gama sallah sai ka zo ka ɗau ka yi lazimin, saboda sallah ta fi shi. Babu wani abu da shari'a za ta yi ma musamaharsa a ce ga shi ga sallah, wai ka ajiye sallah ka yi shi. Babu. In ka gaba kai sallah ba, sai dai ko larura ko halin rashin lafiya. Ita ma rashin lafiyar akwai hanyar da shari'a ta baka idda za ka yi sallar, sai dai in baka da hankali. A to in baka da hankali wannan kuma ai ba maganar sallah a kanka. Amma ko baka da lafiya, in dai da hissinka, to akwai yadda za ka yi sallah. Sai dai in wani uzurin ne kuma wanda malamai duk sun faɗe shi, shikenan sallar ka ja ta zuwa wani lokacin, shari'a ta yi ma rangwame ka ja ta zuwa wani lokacin. Amma sallah ba wani abu da za a zo a ce mutum ya ajiye shi wai ya ce sai ya gama zai yi sallah. Kuma in dai gaskiya za mu bi shugabannin nan namu, mun zauna da su, mun ga yadda suke akan sallah. Yanzu mun zauna mu nan zawiya, mun zauna da Maulana Shehu Aliyu Harazimi. Ni dai na zauna da shehi shekara 30 da wani abu, amma tun da nake ban taɓa ganin yayi sallah shi kaɗai ba. Kuma mun yi tafiyoyi da shehi, ga babana za mu tafiya, mun taɓa tafiya umara da shehi, muka wata doguwar tafiya tun daga Madina zuwa Badar, daga nan muka zuwa Maka. Amma muna cikin halin tafiyar na lokacin sallah yi tsuma yake duba agogo yake kawai sallah sallah. Kai kana ganin ma ka gaji, a ɗan yi yan musama a bari a ɗan samu, amma shi sai ci a sallah ne. Sannan shi nan ya taɓa ba mu labari, ya ce wata rana Maulana Shehu Ibrahim ya zo ƙasar nan, sai Sarki Abdullahi ya ce yana so ya gana da Shehu. Aka ɗauke shi aka kai su Wudil, nan gidan sarki na Wudil. Ya ce tun da suka je suka zauna, Shehu bai sarki magana. Bayan sun gasa ko sai ya ɗauko Alƙur'ani ya dinga karantawa, ya yi ta yi, ce rana tana yin zawali, Shehu duba agogo sai ya ce hana waqtus salah, fita sallaci ai sallah sallah. Sarki na su magana, za a jira Shehu yana a fita ai sallah. To haka za ga shugabanninmu tsaye suke akan sallah. To shine alamar wilaya, kuma shine alamar wannan zaka san cewa lamarin annabi yana da ƙarfi a wajensa. Saboda ita sallah manzon Allah ne fa ya je to da ita daga fadar Allah. Sallah ta annabi ce, ta manzon Allah ce. Duk masoyin annabi yana daga cikin abin da ake daɗa gane himmarsa ga janabi na sayyidina Rasulullahi. Duk abin da aka ce na annabi ne, za ga riƙe shi da ƙarfi. Yanzu Alƙur'ani, duk masoyin annabi za ga yana son Alƙur'ani, saboda Alƙur'ani na annabi ne. Za ga yana son Alƙur'ani duk masoyin annabi. Duk masoyin annabi za ga yana son sallah. Saboda me? Saboda sallah ta annabi ce.
Duk masoyin annabi zaga yana son ɗan uwansa musulmi, saboda mai musulmi masoyin annabi ne. Allah mu dinga kiyayewa, kula da sallah. Shi yasa kuma alhamdulillah yana daga cikin sharaɗin ɗariƙar Tijjaniya na farko kula da sallah, yin ta cikin jam'i. Shehu Tijjani ya ce in ma ba za ku kula da yin sallah cikin jam'i ba, ba za a baka ɗariƙa ba. Haka Shehu Tijjani ya faɗa. Yasa wannan ɗariƙo, wato sha'ani na sufayen nan a girke ki akan shari'a. In kaga mutum yana wasa da shari'a, to shi ya zo da abinsa, amma ba dai a gurin waɗannan shugabanni namu ba. Allah ya saka musu da alkhairi. Na'am. Wailun.
ويل يومئذ للمكذبين.
Wato tsananin azaba ya tabbata lil mukazzibina ga masu ƙaryatawa.
فبأي حديث بعده يؤمنون؟
Fa bi ayyi hadisin, to da wani zance ne ba'dahu, bayan alqur'ani, yu'minuna, kuma ba su za su ba da gaskiya bayan alqur'ani, da kuma wani abu ne za su ba da gaskiya? Alhamdulillah. In Allah kai mu gobe sai mu magana. Alhamdulillah, mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma insha Allahu ranar Laraba mai zuwa shine za mu hatamar wannan majalisi, larar Laraba mai zuwa. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Gashi ranar za mu rufe karatu na wannan shekarar, kuma a ranar ne za mu yi sauka alkur'ani. Kusan shekara 8 kenan ko? A cikin shekara 8 muka faro tun daga farko, tun daga Fatihatul Kitabi muka shigo Bakara, zuwa ranar Laraba za mu kai minal jinnatu wan nasi. To wannan kaga alhamdulillah, mun gode wa Allah bisa wannan ni'ima da Ubangiji ya mana. Gashi ba isa muka yi ba, ba cancanta muka yi ba, ba wasu aloli ne da mu da rami hakan ba, cikin farar Allah da kuma kasancewar shi shugaban namu, wato cikin duk albarkarsa ne. To alhamdulillah, mun gode wa Allah. To insha Allah ranar Laraba za mu, in muka yi karatunmu kuma muka yi sauka, to kuma sai wata shekara insha Allah muna gayyata dukkanin masoya insha Allah. Alhamdulillah. Amin.